Assalamu alaikum jama'a, barkanku da zuwa B-Sport TV. Kada a manta a yi mana subscribes domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yau ma kamar kullum muna tafe da batu akan sarkin waƙa, wato Sarki Nura M Inuwa, bisa wani abu da ya faru a fadar Sarkin Bichi, wanda zan iya cewa an yi ta ta ƙare kankan kat. Da sanarwa ta fita daga fadar mai alfarma Sarki Nasiru Ado Bayero, inda aka bayyana cewa za a yi gagarumin naɗin sarauta a fadar ta Sarkin Bichi, kuma ba kowa za a yi wa wannan naɗin sarauta ba face Nura M Inuwa, bisa waƙe masarautar da ya yi da shi kansa sarkin masarautar, inda sarkin masarautar ya jinjina masa. Nasiru Ado Bayero ya jinjina wa Nura M Inuwa bisa waƙoƙi da ya yi masa na alfarma kuma na kece raini, inda ya waƙe sarkin. Sarkin ya bayyana cewa za a yi wa Nura M Inuwa naɗin sarkin waƙa a masarautar Bichi. Wannan ba ƙaramin abin alkhairi ba ne ba, da kuma ɗimbin nasara ga magoya baya na Nura M Inuwa, domin kullum abin nasa kamar almara, kullum abin gaba yake yi. Sarkin ya jinjina wa Nura M Inuwa tare da bayyana ranar da za a yi masa wannan gagarumin naɗin sarautar. Nura M Inuwa ya yi murna sosai bisa wannan gagarumar nasara da yake ta samu, kuma ya yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, sannan ya yi godiya zuwa ga masoyansa. Mai sauraro, ka biyo mu domin jin yaushe za a yi wannan gagarumin naɗin sarauta, sannan kuma yaya al'amarin zai kasance bisa kasancewar Nura M Inuwa ya zama sarkin waƙa a Bichi. Gaskiya wannan ba ƙaramar gagarumar nasara ba ce ba. Kuma nan gaba kaɗan za mu kawo muku irin waƙoƙi na alfarma waɗanda Nura M Inuwan ya yi wa masarautar Bichin. Sannan kuma muna sa ran cewa kafin lokacin naɗin sarautar, Nura M Inuwa zai yi waƙa ta kece raini wadda za a gabatar da ita a wajen wannan gagarumin naɗin sarautar. Mai sauraro, ka biyo mu domin jin yadda za ta kasance. Kada ka manta ka yi mana subscribes, kana ka danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. B-Sport TV.